Alhamdulillahi ala ihsanihi wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi, wa salatu wa salamu ala ashrafi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri na Musan Annabinmu sallallahu alaihi wasallama, muna ci gaba da bayyana mana ko muna bayyana wa kanmu matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin mu shiga bayani akan hanyoyi da za mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san wa muke magana a kansa. To mun kawo, mun tsakuro darajoji guda 74, muna bayani a kansu, inda muka tsaya a yau za mu tashi darasi na 11, kuma za mu kawo daraja ta 32. Wannan daraja, abin mamaki shine yadda Allah yake lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan an gaya masa magana. Walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Irin abubuwan da ake gaya annabi sallallahu alaihi wasallama marasa daɗi, to maimakon shi annabi ya kare kansa, sai Allah da kansa yake kare shi sallallahu alaihi wasallama. Misali, a cikin Suratul An'am aya ta 10, Allah ya ce: walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika. Haƙiƙa an yi ba'a, an yi izgili da manzannin da suka gabace ka. Fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Sai abin nan da su suke yi wa manzanni ba'a da shi sai ya afka musu sakamakon abin da suka kasance suna yi na ba'a. Sannan za mu ga Allah ta'ala yake cewa: fatawalla anhum fama anta bi malum. Ka kau da kai gabarin su, kai ba abin zargi ba ne, a cikin Suratul Zariyat aya ta 54. Haka nan za mu ga a cikin Suratul Ma'ida aya ta 41, Allah ce: ya ayyuhar rasul la yahzunka allazina yusari'una fil kufr. Ya kai wannan manzo mai daraja, kada waɗanda suke gaggawa tafiya ga kafirci su ɓata maka rai. Haka na cikin Suratu Yasin aya ta 76, Allah ce: fala yahzunka qawluhum. Kada faɗar su ta ɓata maka rai. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ce ni na san abin da suke sirrantawa da kuma abin da suke bayyanawa. A cikin Suratul Fatir aya ta 4, Allah ce: fa in yukadhibuka, idan suka ƙaryata ka, faqad kuzibar rusulun min qablik. Ai an ƙaryata manzanni da yawa da suka gabace ka. Wa ilallahi turja'ul umur, ga Allah al'amura duka suke komawa ko ake mai da su gaba ɗaya ga Allah. Sannan Allah ta'ala ce: fa innahum la yukazzibunaka. Cikin Suratul An'am aya ta 33, Allah ya ce: fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Haƙiƙa su ba sa ƙaryata ka, sai dai su azzalumai sun kasance suna jayayya ne da ayoyin Allah ta'ala. Kun ga wannan irin lallashi da kwantar da kai da bayar da haƙuri, sai da Allah ta'ala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri a gurare har guda 19 a cikin Alkur'ani. Wasbir li hukmi rabbika fasbir ala ma yaqulun wasbir fa innaka bi ayuna fasbir sabran jamila wali rabbika fasbir fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Allah ya ta cewa annabi ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, saboda ya ɗora masa aiki wanda zai ji magan ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Babu wata magana da za a gama maya gaya maka mai ciwo ko mara daɗi face wani annabi da ya gabata an gaya masa irin wannan. Da haka Allah ta'ala ya ta lallashin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kwantar masa da hankali akan wannan aiki da yake yi, yayi haƙuri. Shi sa kuma da an taɓa shi sai kaga Allah ya ɗau mataki. Lokacin matansa ne kaɗai fa wani abu na cikin gida ya faru, amma sai Allah ya ce: in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukuma wa in tadhahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Allah ta'ala yake gaya wa matan annabi da Hafsa da Nana Aisha, Allah ya ƙara musu yarda, idan kuka tuba zuwa ga Allah, zuciyarku ta riga ta karkata, wai kuma kuka yi taimakekeniya akan annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku shina Allah shine majibincinsa da mala'ika Jibrilu da nagartattun muminai da mala'iku bayan haka duk masu taimako ne. To wannan gayya ya zaka yi da ita? Wanda ya taba annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba Allah, ya taba mala'ika Jibrilu, ya taba dukkan muminai, ya taba dukkan mala'iku. Saboda haka za a yi taron dangi har sai an ga an karya shi, ko wane ne. Kuma Allah ya ce: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Idan ba ku taimake shi ba, to Allah ya taimake shi. A yaushe? Iz akhrajahu allazina kafaru thaniya sunaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To ku duba inda Allah ya ce: la tahzan, kada ranka ya ɓaci, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Abin da yake gaya wa sayyidina Abubakar cewa la tahzan inna Allaha ma'ana.
Kun ga annaba sun fi kowa sanin Allah, sun san Allah ta'ala ba zai basu a cikin wani yanayi da za su sun samu kansu, wato wanda ba za su iya kula ba. Sannan Allah ta'ala ya yi magana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan daraja ce da Allah ya ba Annabi Musa, wa kallama Allahu Musa takalima. To amma annabi da ya je Isra'i, shi ma ai sun yi magana da Allah, magana ma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, domin ya yi ta zirga-zirga wajen rage sallah wajen so 9 ko so 10, kuma suna magana da Allah bayan magana da suka yi ta farko da wacce suka yi ta ƙarshe. To kun ga wannan ya nuna mana duk wata daraja da Allah ya ba wani annabi, to Allah ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan. Sannan Allah ya sa manzon Allah cikin waɗanda, ko kuma shine jagaba cikin waɗanda ake amsa addu'arsu. Duk addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓaɓɓiya ce, duk addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓaɓɓiya ce. Wannan yasa wani mutum wata rana, kamar yadda Bukhari da Muslim ya rawaito daga Anas, ana cikin masallaci ranar Juma'a, sai ga wani mutum ya shigo ya tara annabi yana huɗu ba, sai ya ce ruwa ya yanke mana, wato halakatul amwalu wanqata'atus subulu fada'ullaha yughisna. Ice ya Rasulallah, wato dukiyarmu ta halaka, hanyoyi sun yanke mana, ka roƙi Allah ya taimake mu. Sai manzo Allah ya ɗaga hannunsa ya ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Ana ya ce na rantse muku da Allah, a lokacin a sama babu girgije ko hadari babu. Yace sai ga wani hadari ya sharo da gudu ta wato tsakanin dutsen Sal'u, ya zo babu wani guri face duk ya riga ya mamaye ko ina. Yace sai ga girgijen nan ya zo yadda ka san irin an turo irin wato abin da ake fita yaƙi da shi ɗin nan, wato wanda ake sawa a gaba, ya taho haka ya rufe sama yadda kake haka da abin da ya rufe sama. Ice sai ga ruwa ya yanke malam, aka dinga tafka ruwa, aka dinga tafka ruwa, aka dinga tafka ruwa, yadda ka san irin garkuwa ɗin nan da aka ɗauko ta haka haka hadari ya dinga shigowa gari. A sai da aka yi mako guda ana ruwa bai ɗauke ba. Sai wani mutumin ya dawo ya ce ya Rasulallah, ruwan nan kuma ya yi yawa, sakamakon ruwan nan da ya yawa ya zama cewa yanzu dukiya ta halaka saboda yawan ruwa, hanyoyi sun yanke saboda yawan ruwa, sai ka roƙa mana Allah ya riƙe mana ruwan nan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wazzirabi wa butunil audiyati wa manabiti shajari. Ice kawai sai wannan hadarin ya ɗauke gaba ɗaya. Kun ga waɗannan addu'o'i da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'an ai ruwa, kuma yayi addu'an a canzawa ruwan guri, a mai da shi gurare huɗu. Yace Allahumma hawalaina la alaina, Allah ruwan nan ya koma zagayen mu ba akan gidajen mu ba. Sannan alal akami, a yi ruwan nan akan irin duwatsu waɗanda suke masu tudu. Sannan a yi shi a cikin wato kwari inda tsakanin dutse da dutse inda ruwa zai kwanta. Sannan a yi shi a cikin kwari da cikin ramuka da kuma inda zai kwanta ya zama gulbi, da inda bishiya take fitowa ta samu ta tsotsa a samu arziki. Kun ga duk da addu'an a ɗauke ruwa aka yi, amma annabi sai ya mai ya ce a ruwan ya koma wani guri ya ci gaba da inda za a amfane shi, kuma hakan ta faru. Haka a ruwayan Bukhari dan Anas yake cewa jama'a sun taɓa shiga wani yanayi, shi ma da mutane suka shiga cikin wani irin yanayi na rashi. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗubar Juma'a, wani balaraban ƙauye ya zo shi ma ya ce ya Rasulallah, dukiya ta halaka, iyali sun ji yunwa, ka roƙa mana Allah ya ɗauke mana wannan hali da muke ciki. Ya ce a lokacin a sama babu alaman girgije ko hadari ko gajimare babu, nan da nan sai ga ruwa ya kece aka samu ruwa. To irin waɗannan abubuwa suna nan masu yawan gaske, har littafi aka wallafa akan addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda Allah yake karɓa addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki ma annabi ya ce akwai addu'ar da na aje muku ma ta zama ceto ga al'umma ta ranar alkiyama. Mun zo bayani akan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kashe-kashen ceton annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda annabi zai ceto ranar alkiyama da waɗanda za su shiga cikin ceton. Duk za mu ji irin waɗannan abubuwa domin mu ƙara son wannan annabin, mu ƙara ƙaunarsa, mu ƙara binsa, mu ƙara wato koyi da shi, mu kuma bi shari'ar da Allah ya aiko shi ya kawo mana, domin a cikin wannan ne za mu samu tsira a duniya, mu samu tsira a lahira. Kuma wannan shi zai kawo mana da rigingimu, zai kawo mana da tashin hankali da faɗace-faɗace Tsakanin ƙungiyoyi, tsakanin ɗariƙu, tsakanin mutane masu ra'ayi daban-daban, duk aka koma aka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan rigingimu sun kau. Muna fata Allah ya haɗa kanmu akan bauta masa shi kaɗai, da bin annabinsa shi kaɗai, da yin musuluncin da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.